Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wata kissa ce ta wasu abokai guda biyu wanda suka yi karatu a makaranta ɗaya, daga baya suka rabu. Ɗaya ya zama mutumin kirki, ɗaya ya zama ɗan shaye-shaye ne, ba abin da yake banda shaye-shaye da sace-sace da kuma shan ƙwaya. Wata rana shi wannan mutumin kirkin ya zo zai wuce a mota, sai ga ɗaya abokin nashi a gefen hanya ya bugu, ya sha giya, ya sha ƙwaya, ya bugu ya tilis. Sai ya ce masa, "Wane, ka gane ne?" Ya ce, "A, ban gane ka ba." Ce, "Ni ne wane, abokin ka wane wanda muka yi karatu aji ɗaya." Ya ce, "Oho, Allah sarki, kai ne wane? Allah sarki, da alama dai duniya ta ma kyau, kuma kaga inda muke." Sai ya ce, "Karka damu, ni ma an gayyace ni buɗe baki ne, tunda yanzu muna cikin azumi, an gayyace ni buɗe baki wani waje, ka zo mu je mana." Sai ya ce, "A, ni iri na ai irin wannan wurin ba a gayyatar mu." Ya ce, "Ka dai zo mu je, ai buɗe baki ne, abokai na ne." Ya ce, "A kai, ni fa barin gaya maka, ni ba na azumi." Sai ce, "To ko baka azumi menene, ai ba matsala ba ce, ka zo mu je." Ya ɗauke shi dai suka tafi kamar baya so. Suna zuwa cikin abokan, sai ga gaba ɗaya abokan wancan mutumin kowa yana faran-faran da shi. "A, wannan wani abokin ka ne, wane, sannan me sunan shi, ai kaza." Sai abin ya bashi mamaki. Ba wanda ya kyamace shi, ba wanda ya nuna ya tsane shi, ba wanda ya gaya mar maganar banza, ba wanda ya ce wannan ɗan shaye-shayen banza, wannan ɗan ƙwayan banza, a'a, ba na so a ganni da wannan abin. Sai ya bashi mamaki. Da aka sha ruwa, ɗaya daga cikinsu sai ta ɗan yi nasiha. Wannan mutumin ya ce wallahi nasihar da wancan ya yi, sai ya ji gaba ɗaya kamar da shi ake. Aka gama nasiha, ana gamawa kawai sai ya kama hanya ya koma gida. Yana hanya sai ke tambayar kansa, me yasa abokina mutumin kirki ne, ni mutumin banza? Me yasa ba sa shaye-shaye, ni nake yi? Yana taiwa kansa hisabi. Yana zuwa da ya kwankwasa ƙofa, matarsa tana buɗe ƙofa sai ta ce, "Tab, yau wani kai ne ka dawo gida da wuri, ko sallar isha ba a yi ba, kai da kake kwana a mashaya?" Sai ya ce, "Ki bari kawai." Yana zuwa, tun daga lokacin da ya alwala, ya yi alwala, ya ɗauki sallaya, wallahi matarsa ta ce yana nafila yana kuka, yana nafila yana kuka, yana, "Allah ka gafarta mun, Allah ka yafe mun, Allah ka gafarta mun, Allah ka yafe mun, Allah na tuba." Ta ce har tsakar dare ya yi ta tahajjudinsa yana wannan abu. Matar tana mamaki, mijinta ya shirye. Can an kusa asuba sai ta ji ya yi shiru. Da ta je ta taba shi, wallahi sai ta same shi ya rasu yana cikin sujada. Allahu akbar. Ku duba 'yan awanni, 'yan kwanaki kaɗan da suka rage masa ya rasu, Allah maɗaukakin sarki ya shirye shi. Amma sanadiyyar shiryar tashi wane ne? Abokinsa. Bai kyamace shi ba, bai nuna masa shi mutumin banza ba ne, bai nuna masa ni ɗan aljanna kai ɗan wuta ba ne, bai nuna masa mu muna kan hanya kai ɓacecce ba ne. Wani lokacin wa'annan mutanen da suke shaye-shayen, suke kan hanyar da bata dace ba, wallahi magana mai daɗi, kalamai daɗaɗa kawai suke buƙata domin su dawo hanya. Allah ya shirye su. Kira gare mu a nan shine, idan mun ga mutum yana wani abu, kar mu tsane shi, kar mu wulaƙanta shi, mu gaya masa magana mai daɗi, mu janyo shi ga Allah, domin watakila mu zama sanadiyyar shiryarsa da kuma dawowarsa ga hanyar daidai. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Allah ka shirye mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.